Zai gabatar da naɗi na wasu uwayen ƙasa shida da ke wannan masarauta domin cika gurbin da ake da shi na waɗannan uwayen ƙasa sanadiyar rasuwa da sauran canjin da aka samu. Cikin iyawar Allah da ikonsa, ga shi mahara wannan babban ɗaki na wannan masarauta ta Zurmi, wanda cikin kara da ƙauna da 'yan uwantaka, 'yan uwansa, musamman mai martaba Sarkin Kyawun Ƙauran Namoda, Alhaji Sanusi Muhammad Ahmad Asha, da kuma ɗaya ɗan uwansa, sarki na Gurbin Moriki, Alhaji Bashar Ismaila Ali na biyu, da kuma ɗaya abokin ƙauna kuma maƙwabci, Sarkin Gobir na Isa, Alhaji Nasiru.
عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Tsaye a madadin masarautar Zurmi da izinin mai martaba Sarkin Zamfara Zurmi, Alhaji Muhammadu Bello, Allah shi kara ma lafiya. Domin in yi maku barka da zuwa wannan buki mai tarihi a yau Asabar 17 ga watan 9 2022, na naɗin uwayen ƙasarmu guda shida, wanda mai martaba Sarkin Zamfara Zurmi, Alhaji Muhammadu Bello Suleiman zai jagoranta. Da fatan yadda Allah ya kawo kowa lafiya, Ubangiji Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya.
Girma kwamishina ma'aikatar karkara, Alhaji Abdullahi Muhammad Gurbin Kore, Talban Zurmi. Shi kan shi tafi da tun ɗazu muke kawo Alhaji Muhammad Dauran Justice. Ana bagon shawara ga nan ɗan yadda yana gaisuwa gaban mai martaba, kuma mai martaba yana sai ya samu wuri ya zauna don Allah a ɗan doka. Kamar yanzu, wato bayan an mashi rawani, ga kuma alkyabba na ana sanya masa. Sai biyu ɗan Galadima Sokoto. Ga yana gama naɗin sarkin kuma za a sanya masa alkyabba, ba a samu alkyabba da gaisuwa. Ga yana ana sanya masa alkyabba wata mai ruwan ƙasa-ƙasa da dalma, kuma ta sha zane irin wanda ake alkyabba. Daga yau ka kasance sarkin Koɗan Magarya.
Ga Alasan Banan ya taso gaban sarki. Gaisuwa ta biyu kenan. Ga gaisuwa ta uku. To daga yau ka zama ɗan je ka mace ma. Muna fatar Allah ya taya riƙo. Wanda za a naɗa na gaba, kamar yadda aka gaji sabon uban ƙasar Kwachabawa. Bayan shi an samu alkyabba tana da kwalliya na ruwan gwal. Gani zai gabatar da gaisuwarsa. Ya duka, sarki ya amsa, ya tashi. Gaisuwa uku da ya yi ta biyu, sarki ya amsa. Ya yi gaisuwa ta uku kuma mai martaba ya amsa. Ka zama uban ƙasar Kwachabawa. Muna maka fata alkhairi, Allah ya taimaka. Sarkin Zamfara Zurmi Alhaji Umar Kure.
Bari a naɗa zai.
Ya fara karatun addini na Islam, ya koma basarake, zai yi gaisuwa ga mai martaba domin ya zama cikakken uban ƙasa. To, ga ya duka ya yi gaisuwa ta ɗaya, ya ruwa da Galadima sun ja da shi. Ga ya yi gaisuwa ta biyu, saura ta uku, ka zama uban ƙasa in kana so. To, ya yi ta uku, ya zama uban ƙasa. Muna taya ka murna, Ubangiji Allah ya taya riƙo. Tana ƙyalli. Za a sanya ma mai girma sabon sarkin ko kuma uban ƙasar Zurmi ta Yamma, sarkin Yamma Zurmi, Alhaji Muhammad Lawal Ibrahim, sai masa alkyabba kuma zai yi gaisuwa ta neman tabarruki ga mai martaba domin ya zama uban ƙasar Zurmi ta Yamma, sarkin Yamman Zurmi. Kenan zai gabatar da gaisuwa. Alhaji Muhammad Lawal Ibrahim ya duka ya gabatar da gaisuwa ta ɗaya, mai martaba ya amsa. Ta biyu, mai martaba ya amsa. Ta uku, mai martaba ya amsa. Alhamdulillah, ya zama sarkin Yamman Zurmi, uban ƙasar Zurmi ta Yamma. Muna taya ku murna, Allah Ubangiji ya taya riƙo.
Ina godiya ga Allah ya kawo mu ga daga kan wanga harka ta mun yi arziki da sarakuna guda shida Allah ya kawo muna. Ina godiya ga Allah ya kawo da kawo mu zamani mai nan tare sarakuna a Zurmi. Ina gaida sarkin Zamfara. Ni ina godiya Allah ya ba ni wannan ya goyi bayana. Kuma ina godiya ga gwamnan ƙasar Zamfara. Ina fata da kuma ya kuma jama'a ƙasar Bauchi duk da gaba ki da gida, Allah ya ba da laya. To kuma ku san sarakuna sarki, kun san zamanin da muke ciki. Ku yi tsaye kowa da jama'a ta yi, ku yi girma da arziki, kuma Allah ya sauka abubuwa a halin da ake ciki. Saboda haka ku bi jama'a ku don a yi zama lafiya. Ku yi da Hausa lafiya, a zauna lafiya saboda da Allah ba mu zama lafiya. Kuma Allah malamai uwayen ƙasa ku yi tsaye abin da ba alheri. Shi da abin da wata Allah ya
Mai girma Sarkin Zamfara Zurmi Muhammadu Bello Suleiman, mai girma Sarkin Kiyawa, mai girma Sarkin
Ɗan yi ƙasa da waya. Ɗan yi ƙasa da waya don Allah. Ɗan yi ƙasa da waya. Ɗan yi ƙasa da waya. Ɗan yi ƙasa da ita.
Mai girma sarki, muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ba wannan gwamnati iko ta zaɓo ta ba mu wannan shugabanci. Kuma muna godiya da yardar da Allah ya baka kai yarda da mu a matsayin waɗanda wannan gwamnati ta zaɓo. Kuma muna godiya da al'ummar da suka daure wannan tsayuwa ta lokaci da suka yi wajen wannan naɗi da aka yi mana masarauta ta mai albarka. Muna fatan dukkan al'ummar da suka zo wannan waje don su taya ka murna tare da mu, Allah shi mai su gida lafiya. Mu kuma da aka ba mu wannan wakilci, ya Allah, Gwamnati, Allah, a hannunka take, kai ka yi ta, a hannunka take. Allah, ya Allah, ka tsaya. Allah, madogara gare ka take, yawa yana hannunka, yadda na hannunka, cincinta na hannunka. Allah, ka cincinta da wannan gwamnati. Allah, dukkan zaɓuɓɓukan da aka tsaya, ya Allah, 'yan takarar mu, Allah ka ba su nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Addu'a saƙon gwamnatin jiha.
Babanmu mai martaba Sarkin Zamfara Zurmi, Alhaji Suleiman Bello, mai girma Sarkin Kiyawa Ƙauren Namoda, mai girma Sarkin Kurmin Moriki, da mai girma Sarkin Gobir na Isa, da sauran uwayen ƙasa, da sakataren jam'iyyar APC, da kuma mai girma mai ba gwamna shawara Alhaji Musa Zubairu, da sauran manyan-manyan baƙi, da uwayen musu Alhaji Isa ka Zurmi, su Alhaji na Allah Zurmi da suka hallara wannan wurin, da sauran yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana na naɗa wannan bayan Allah uwayen ƙasarmu da suke wannan ƙaramar hukumar mulki su guda shida. A madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, yana miƙa godiya ga mai martaba bisa wannan lokaci da ya sa na gudanar da wannan bukukuwa. Kuma muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu tabbataccen zaman lafiya a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da sauran ƙananan hukumomi da Zamfara baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala da Allah ya kawo kowa gidansa, ya kawo kowa da lafiya, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. A bayani na ƙarshe shine wanda aka naɗa, a ku sani cewa nauyi ne ya ƙara ga kanku. Ya kamata ya kasance ku ɗauki duka talakawanku cikin mutunci da karama. Kuma muna sa ran insha Allahu bisa sauƙin da muka samu na zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma, to ya kamata kuma ku ci gaba tsakanin Hausa da Fulani an yi mu'amala wanda ya kasance ba za mu sake samun wasu matsaloli ba. Kun ga dai tun da Allah ya taimake mu muka yi zama a wannan masarauta a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Emir, tun ranar aka fara shikka, aka fara zuwa daji, yanzu gashi an fara girbi, an fara shigowa da kayan gona a cikin gari. So muna roƙon ku da cewa ku riƙe wannan mu'amala na zamantakewa tsakaninmu da Fulani, ya kasance duka abubuwan mu sun zan abu guda. Yanzu za ku duba kusan mun yi sama da wata 4 ko 5 wanda ba wanda zai ci ga gari da aka shiga ko kuma aka je aka ɗauki wani aka hana wani noma. Duka muna noma da sauransu duka ga karkaru. Da fatan Ubangiji subhanahu ta'ala, Allah ka ɗore mana wannan zaman lafiya, Allah ka taimaki babanmu mai martaba, Allah ka ba kowa zama lafiya, Allah ka kai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sarkin Moriki, mai girma Sarkin Gobir na Isa, musamman mai ba gwamna shawara ta harkar tsaro, kwamishinoni, shugaban ƙaramar hukuma, malamai, shugabanni, 'yan jarida da dai sauran jama'a baki ɗaya bisa kafin da aka fara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah mai kowa mai komai ya kama wannan rana wanda muka zo don mu shaidi naɗa uwayen ƙasa ɗaya da ɗaya har guda shida a wannan masarauta. Alhamdulillahi, mun zo kuma an yi, sannan babu abin da za mu ce illa mu ce muna musu fatan alheri. Amma su tuna cewa yanzu su ba kansu ba ne, kan mutane ne. Su so abin da mutane suke so, su ƙi kuma abin da mutane ba sa so. Kuma komai nasu na jama'a ne, su gaba ɗaya na jama'a ne, ba su da wani zaɓi da ya wuce abin da jama'a suke so. Su tuna Allah ya ba su, Allah ba su shugabanci kuma ɗora musu nauyi. Su yi adalci, su yi adalci, su yi adalci, su bar saura ga Allah. Allah shi tabbatar